Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Iran za ta gudanar da jana'idar shugaban Hamas wanda aka kashe jiya Laraba. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da abi hanyoyin diflomasiya domin ganin an kauce wa bazuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. A Najeriya, yayin da gwamnatin ƙasar ke kira ga matasa da ke shirin fara zanga-zangar matsin rayuwa daga yau Alhamis su dakatar, jagororin zanga-zangar sun ce suna nan kan bakansu.
Zanga-zanga na daram bisa ga tsari za a kai kwana 10 domin zanga-zanga nan ita ce yare wanda gwamnati take ji kawai.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin agaji sun fara nuna damuwa kan yadda ƙasashe ke mayar da 'yan ƙasar gida.
Sun zo cikin wani lokaci wanda ke cikin gida yana kukan rashin abinci da rashin kwanciyar hankali, kuma sai ga su kuma an ƙara kawo su. Akwai matsaloli wanda sai gwamnati dole ta tashi tsaye.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Iran za ta gudanar da jana'idar shugaban Hamas Ismail Haniyeh a yau, wanda aka kashe jiya Laraba. Jagoran juyin juya halin na Iran, Ayatollahi Ali Khamenei, ne zai jagoranci sallar gawar kafin daga bisani a binne shi a birnin Doha. Iran ta ɗora alhakin kisan kan Isra'ila. Tun da farko dai Mr. Khamenei ya ce ƙasarsa za ta mayar da martani tunda a cikin ƙasar aka kashe shugaban Hamas ɗin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bai ce komai kan kisan ba, sai dai ya gargaɗi 'yan Isra'ila cewa ranaku masu cike da ƙalubale na dab da zuwa. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da abi hanyoyin diflomasiya domin ganin an kauce wa bazuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. Kwamitin ya bayyana haka ne a wajen wani taron gaggawa da ya kan kisan shugaban Hamas. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira kisan da babban haɗarin da ka iya haddasa bazuwar yaƙi a yankin. Jakadan Iran shi ma a Majalisar Ɗinkin Duniyar ya bayyana harin da na ta'addanci. Ƙasashen China da Rasha da Algeria sun yi Allah wadai da harin. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce wasu mutane uku da ake zargi da kitsa kai harin ta'addanci a birnin New York shekaru 23 da suka gabata sun cimma matsaya. Kafofin watsa labaran Amurka sun ba da rahoton cewa Khalid Sheikh Muhammad da abokanansa biyu sun amince za su ansa laifinsu domin kauce hukuncin kisa. An tsare mutanen uku a gidan yari na tsawon shekaru ba tare da an yi masu shari'a ba.
The White House said the president's office had played no role in the negotiations.
Wakiliyar BBC ta ce fadar White House ta ce babu hannun ofishin shugaban ƙasa wajen cimma yarjejeniyar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba, Donald Trump, ya nuna shakku kan launin fata 'yar takarar jam'iyyar Democrat da ake hasashen za ta zama abokiyar karawarsa a zaɓen. A wajen wani taron manema labarai na baƙar fata, Trump ya ce Kamala Harris na ikirarin cewa ita 'yar Indiya ce, sai dai 'yan shekarun baya kuma sai ta rikide ta koma baƙar fata.
She was only promoting Indian heritage. So I don't know, is she Indian?
Ya ce ko da yaushe tana yada al'adun Indiya, to ban sani ba ita ba Indiya ce ko baƙar fata, ina girmama dukkan biyun. Fadar White House dai ta bayyana kalaman nasa da cin fuska ga 'yar takarar. 'Yan sanda a babban birnin Venezuela Caracas sun kai samami ofishin jakadancin Argentina inda manyan 'yan hamayya shida ke ɓoye. Argentina ta ƙi amincewa da Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar bayan da aka bayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen na ranar Lahadi. 'Yan hamayya sun ce suna da shaidun da ke tabbatar da cewa Mr. Maduro bai ci zaɓen ba. Shugaba Maduro ya zargi jagororin hamayyar ƙasar da rura wutar rikici.
President Maduro gave a statement where he said that he was going to be asking.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Maduro ya ba da sanarwar zai umarci kotun kolin ƙasar ta ɗauki mataki kan masu zanga-zangar da ya kira da 'yan ta'adda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.